Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. A duba ga canjin yanayi da muka shiga, musamman lokaci na zafi, saboda cimarmu. A taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in yi bayanai ga masu fama da matsala na basir, musamman basir mai tsiro ko mai fitar baya ko mai yin kulu ko mai zubar da jini. Musamman a wannan lokacin ana buƙata mai fama da basir ko da ko wanda bai fama da shi, domin shi zaki da maiko ne idan aka ce basir. Wannan abu guda biyu su ne abubuwan da suka haɗu suka ba da basir. Mun yi bayanansu da dama, mun yi bayanai akan waɗannan matsalar. Shine a nan muke so mutane mu haska musu cima, su kula da cimar da za su ci, musamman a wannan lokacin. Kada ka dinga cin abinci late hours ka je ka kwanta bacci. Kada ka yawanta shan abubuwan da suke ɗauke da zafi kamar su shayi mai zafi ko Lipton da sauransu, musamman a wannan lokacin, saboda lokaci ya canza, za a iya samun tushewar ciki ko kuma yankewan jini ko ɓallewan jini, ga mutum yana bleeding ɗin jini kamar mai al'ada. To wannan yasa a taƙaice wannan gajeren bidiyo ne muke so mu faɗo tasirin shan ruwa a wannan lokacin da kuma amfani na ruwan kwakwa da lemon zaki wanda ke ɗauke da sinadari na vitamin C. Musamman waɗannan abubuwa guda biyu da muka ambato, yawan shan ruwa yana da matuƙar amfani ga mai basir da kuma lafiyar koda da kuma sassan jiki gaba ɗaya. Sai mutum ya kimanta ya samu ruwa mai tsafta daidai yadda za ka iya sha. Ba za mu ba da adadi ba, musamman a yanayin yadda kaga za ka iya sha, musamman a wannan lokaci. Sannan abu na biyu, lemu shi ma baya yawa, za ka iya shan lemo guda biyu zuwa uku ko fiye da haka a wannan lokacin. Sannan abu na ƙarshe da muke so mu yi magana, ruwan kwakwa yana da kyau domin yana magance basir kuma yana ɗauke da strong antibiotic da mutum ya kamata ya ringa amfani da shi wajen taimakawa ga matsalolin ciki ko kuma cushewan ciki. Zan dakata a nan, za ku ji mu a karo na gaba. Jama'a, assalamu alaikum.